صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yau 18 ga watan biyu, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 16 ga watan bakwai, shekara ta 1443.
نعم. نعم.
Yau muna cikin sabuwar sura, Suratul Haƙa, za mu tashi insha Allah. Kafin tashi a wannan sura, kamar yadda karatuttuka suka gabata a satin da ya wuce, to a wannan mai shigowa ma in Allah ya yarda, to akwai dai karatuttukan kamar a ranar gobe Asabar in Allah ya yarda akwai karatun ƙasa wanda za a gabatar a Sabon Layi. Sabon Layi daga Ƙaraye kamar mu na nan Kano za a shiga. Idan shiga Ƙaraye sai garin su Ma'isha Kagara, daga nan kuma sai ɗan garin ana nan ana iya hango shi ma daga garin su Ma'isha. To shi kuma gobe karatu ne na ƙasa gaba ɗaya in Allah yadda za a gabatar. Sannan ranar Litinin idan Allah yadda kuma akwai karatu a Fakuwa ta ƙaramar hukumar Kankiya wadda take kusa da Caranci insha Allahu. Shi kuma wannan Litinin ɗin mai zuwa in Allah ya yadda. Sannan kuma an sake yin hutu na kwana ɗaya ko biyu domin shi na ran Laraba ɗin tana ƙasa tana dabo. To ranar Alhamis kuma dai ta wannan satin akwai karatu a cikin garin Carancin kuma za a sake komawa in Allah ya yarda. To waɗannan dai su ne karatuttuka wanda suke a kusa a cikin wannan satin in Allah ya nufa. Sannan na baya da aka yi a ko na Gadewa da na Gera gidan su Mala Adamu da na Badin Share, anewa kowa ban gajiya da fatan alkhairi. To kuma dama haka ake so a ce ana jin can ana yi nan ana yi nan ana yi, dan farauta ce ba a san inda za a kama ba. Kuma a hakan kamun yana yin kyau insha Allahu, domin wani dama an cusa masa gaban littafin annabin ne ba tare da ya gane ba. Shi yasa wani za ka yi masa uzuri bai ma san ina aka dosa ba, daga ina ake, ina za a yi zango a kwana, shi dai gashi nan dai kawai sai abin da Allah yi. To aya farko wannan garin da muke tunkara dai shine ake ta tuna mana, shine tashin kiyama.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Allah ya ce alhaƙatu, akwai tabbatacciyar rana, an cire mata shakka ma akwai tabbatacciyar rana tana nan tafe. Sai aka tambaye ka malhaƙa, wacce ce wannan tabbatacciyar ranar? Wa ma adaraka, me kake da shi na ilimi da zai ganar da kai malhaƙatu, wacce ce wannan tabbatacciyar ranar? Sai Allah ce ka zaba samudu. Kun san jama'a nau'in ƙaryata littafin Allah kowa da irin tunaninsa. Idan aka ce samudawa sun ƙaryata da tashin kiyama, to ba iya samudawan ba ne fa, yanzu akwai wani mabiyin samudawan shi ma yana nan yana ganin ƙarya ce tashin kiyamar. Kai ba ma tashin kiyamar ba, ga wani ba ma guje nan wanda gara ba ma guje da shi ma, shi musun ma cewa yake akwai Allah yake yi. Sannan yana magana cewa ƙur'anin dama al'ada ce ta Larabawa suka rubuta. Wannan nan wani ɗan Nijar yana nan shi ma yana ta yawo a midiya, wai shi a nan shi ma mai hankali ne wanda ya san daidai, wai ƙur'anin ma tsarin al'adun Larabawa ne kawai. Amma in ka ce ƙur'ani na Allah ne ma wai ka yi ƙarya kawai, ka ce dai ƙur'anin Larabawa, Allah wai bai da wani ƙur'ani, bai da wani littafi a doron ƙasa. Shi ma yana nan yana ƙaryatawa, mai ƙaryata tashin kiyama yana yi. Wani kuma kaga tashin hankalinsa ka ce masa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtumu ila salati, Ka lura da cewa kar ka ga Samudu ya ƙaryata kiyama, to kai ba da ba Samudan ba. Kai ma aka laliba sai ka ga wata ayar kana nan kana ƙaryata ta. Sai ai hattara. Kuma dama wannan abin ni da nake jin yana faruwa cewa ƙur'anin al'ada ce ta Larabawa, ban yi mamaki ba. Ai tun kafin ma Allah ya halicci kakan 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 mai wannan maganar, Allah ya ba mu labari akwai wasu matsiyatan tun annabi na raye suka ce inna ma yu'allimuhu bashar, kuma suka ce asadirul awwalina ne. To yanzu ya ce rubutu ne irin na maguzawa Larabawa, to ai an riga shi faɗa, koyi yake. Duk wani kafirci da za ka yi yau koya ma aka yi, ba kai ka ƙirƙire shi ba. Ranar tabbatacciya ce, banda kafiri ba mai ƙaryata ranar kiyama kuma. Amma dai da yake akwai kafiran an yi su irin Samudawa, kazzabar Samudu wa Adun, haka Adawa sun ƙaryatar da bilƙari'a, musifar da take ƙunshe da ita. Sai ce fa amma Samudu, amma ka san ba a ƙaryata Ƙur'ani Allah ya bari, sai dai ya jinkirin ko za a gyara. Sai dai su Samudawa fa uhliku bi tsagiya, an halakar da su. Kalmar ɗagiya a Larabci akwai inda take ɗaukar gwamnatin zalunci, saboda shishigi irin nasu da suka yi Allah ya maganin su ya murƙushe. Kai kana jin yanzu ka ƙaryata Ƙur'ani anya ba shishigin kai ba kuwa? Wa amma Samudu wa amma Adun, su kuma Adawa fa uhliku birihin sarsarin atiya. Idan suna da tanajin ƙarfin mulki, suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin makami, sai Allah ya aiko iska. To mu ga sojan da zai tari iskar, mu ga bam ɗin da za a saki iskar ta koma. Shi yasa mutane da yawa abinda kawai muka yadda muke ji sunan Allah ɗin, amma wallahi bala'i da dabaru irin na ƙudura na Allah, sai ka gama tanajin kaf kariyarka, sai Allah ya bullo ta inda baka zato. Yanzu ga wasu sai da suka gama tanajin irin su Fir'auna, sai aka ce to ga kwarkwata nan yi mana. Da gama da ita aka ce to bari mu ga tanajin makaman, ga fara nan. Fara ta musu bala'in da ta ga dama ta gama, aka ce to ga kwaɗo nan. Ka ji haɗe ji haga kwaɗi jama'a. To Allah ya taɓa azaba da su. To ka gaya min lokacin da aka wayi gari titina kwaɗi, cikin gida kwaɗi, da Allah sojoji in sun zo aiki me za su yi? Duk tirenin ɗin da aka bashi ba a bashi tirenin ɗin tsoron kwaɗo ba. Wani ya harare shi ma yana ganin cizon da zai malla da bindigar zai juya. Saboda haka Allah, mutane muna jin sunan Allah ne a baki, amma wallahi duk munaficin ɗan adam kawai Allah ƙyale shi kawai. Su aka bi su da iska sarsarin. Idan aka ce sarsarin mai mugun ƙarfi atiya, wadda duk abin da ta bi ta kansa tana rusa shi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Ai umarni ake bata. Idan aka bata umarni ma za ka sha abin mamaki. Ko a yanzu Allah na aiko da bala'i sai a ba da umarni ya tsallake shagon wane, ya tsallake gidan wane. Gobara da aka yi Katsina watannin baya, an yi haka a shagon Uzairu. Kayan su menene? Turare ne. Ka san turare da wuta ba makamashi ba ne, amma abin mamaki shagon nasu aka ce bai ƙone ba, saboda Allah ya ce a kewaye gurin. Kuma aka dinga mamaki da al'ajabi na kewaye da su duka ƙurmus sai toka, aka ɓalle ba abin da ya ci a cikin shagon. To wanda ya aiko bala'in ne ya ce ban da gurin. Ita ma wutar sarrafa ta ake yi ai. Sai ce sakaraha alaihim.
سكرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Sakaraha alaihim, Allah ya sako musu ita saba layalin. Kaji Allah, an yi ta dare 7. To da daddare, yo da rana ma ɗan adam ya iya da iska, balle da daddare. Wato sai kun gama sakankancewa jiya an yi iska shikenan, kuna tara ko matsanku, dare na gaba sai wata ta zo, sai ta ƙara ɗiba abin da ta ɗiba. Dare na uku wata ta zo, ka gaya min natsuwa. Wa samaniyata ayyamin, an yi kuma yini 8 husuman a jere mutatabi'a. Kaga ta zo ta ɗebi iya wanda aka bata umarni, sauran suna ganin sun kai labari, ane waɗancan jaje, sai Allah ya ce gobe ko kuma kuna layi. Batar alƙawma fiha, ba magana dukiyar mutanen ake ba, Allah ya ce kana ganin mutane a ciki sar'a tana kayar da su, idan kaga an jifa da ɗan adam ka annahum a ajazu na kalin, kamar kututturan dabino ne kawuya irin wanda ya faɗi. Ka san dai a ɗabi'a ta ɗan adam wata ƙudura da Allah da baiwa da Allah ya wa ɗan adam, duk irin iskar da ake bata ɗaukar mutum, amma ga ta ɓarke bishiyar da ta yi girman mutum 5 ko 10, amma abin mamaki sai ga mutum ɗan tsut rigarsa kawai iska ke kaɗawa. Wani sinadari ya riƙe shi a ƙasan kasan ba riƙe yake ba kuma tafiya yake yi. Wannan ma ai aya ce. To amma idan fa aiko ta aka yi aka ce to ta ɗau dogaye da gajeru, wallahi shikenan wannan kuma abin ya zama tarihi. Shi yasa shi ɗan adam fa hal tara lahum min baqiya, ko kaga sauran gyauro irin na waɗannan tsagerin Yahudawa, Samudawa da Adawa kenan, wa ya rage a cikin su? Daga cikin abin da Allah ya nuna a cikin halittar da ya ita wannan ƙabila gaba ɗaya yanzu ko yaranta ma babu. Kuma taɓa Allah suka ya share su, ba ka zuwa wani guri a duniya a ce waɗannan su ne Samudawa ga yaransu, gaba ɗaya Allah ya ƙarar da zuriyar. Amma fa ka san Allah bai yi haka ba fa sai da ya ba su notice. Shi yasa mu ma yanzu duk cikin notice ɗin muke, ko a gyara ko a ci gaba da faɗa da Allah. Allah yana nan ranar da zai yi aiken kuma babu wani wanda zai ba Allah haƙuri ya haƙura. To ana nan tasu ta wuce sai labari yanzu dai ka ji ana yaran Samudu babu, yaran Adawa babu, wannan ƙabila ita ce Adawa, an yi share su kawai sai labari. To amma da yake ɗan adam ɗan ta'adda ne, bayan su sai wasu suka biyo.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
To yanzu ku duba Fir'auna, yanzu in dai ka ji an faɗi Fir'auna sai dai tsohon labari ake baka a kansa. Ya yi yadda ya ga dama, ya taka wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, labarin ba sai dai Allah ya baka. Waje a Fir'aunu, ana haka bayan an share waɗancan sai Fir'auna ya zo shi ma ya ce shi ma zai zuba sabuwar shegantakar. Wa man qablahu, kai da ma waɗanda suka gabaci Fir'auna 'yan ta'adda. Wal kasan ta'addanci yana samun dama da gindin zama in ya samu mulki. Wanda bai da mulki din nashi mai sauƙi ne. Amma idan mai mulki ya samu gindin zama na ta'addanci, kasan umarni fa zai bayar kawai. Amma na cikin daji ai ba zai ba sojoji umarni ku je ku kashe min gari kaza ba. To idan mulki aka ce maka mai mulki ya zama ɗan ta'adda, to bala'i ya kai bala'i. Kuna ji kuna gani ba yadda kuka iya, a kaɗa ku, a juya ku, a kashe ku, a takure ku. Ba yanzu da Allah da mulkin ya karɓi corona ya kake gani? Idan an ce za a tsaye da Kanawa, kada wani ya je Singa, kada wani ya je Sabon Gari, wani ya rantse da Allah ba za ta yiwu ba. To ta yiwu, kuma ba a gyara ba za ta ƙara yiwuwa. Waje a Fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu, da irin mutanen Lut waɗanda aka hautsi ne su bil khadi'a saboda gangancin da suka yi wa Allah. Fa asaw rasula rabbihim, sun saba wa dan aiken. Saba wa annabi shine tushen ƙarshen bala'i. To wai dan aiken nan, aiken menene aiken? Shine tambaya, ba shine Qur'ani ba? To amma kuma kana ƙalubale da caccaka Qur'anin, su kuma na baya Allah yake baka labari dalilin abin da Allah ya aiko masa na bala'i, ƙaryata abin da ɗan aiken ya zo da shi. Yau kuma ƙaryata Ƙur'anin da muzanta Ƙur'anin da sukan Ƙur'anin bai iya ba, da sukan ya gaza, da sukan ba kaza, shine ma imanin a wajen wasu. To ka san haɗari kuwa lallai an yanko tiket ɗinsa sai abin da Allah ya kamar yadda ya yi musu fa aka zahum Allah ya danƙe su aka zatan rabiya, wani kamu mai ƙaruwar bala'i. To kaga kai ma in kai wasa a Najeriya sai ga an yi wata shekara 8 ɗin, shekara farko ta biyu ta bi ta, ta uku ta bi ta, har ka zo ta bakwai. Ya kiyaye mai ai tukuna da yanzu bai kiyaye ba da saura. Shine aka zatan rabiya, kun a ganin kun fita daga corona, to sai Allah ya ƙara turo wani abu. Corona bata gama ba, bata gama kwashe kayanta ba, sai wani abin ya bullo. Haka aka dinga yi kuma haka ake yi har gobe. Inna lamma kuma ba mai tunanin ba cewa ya gyara laifinsa, kawai tunanin mutane kawai kowa sai dai addu'a. Amma ana nan ana hararar littafin da ake addu'ar da shi.
Ana nan ana hararar littafin da ake cewa a dawo kansa don a gyara, har yanzu sai dai tanajin ƙuri'a sabuwa za mu ka da shi. To kai da kake a ƙasa warwar, saboda Allah ka da na tsaye, in dai ba ganganci irin naka ba. Kai fa a ƙasa kake, ana ta ce maka Allah, ka ce Allah bai iya ba. Ga sharri, ga ɗan karen ƙazafi. An ce ga littafin da annabin ya zo da shi ma an karanta, ga bala'in shari, an ce annabin ma baka so saboda ka faɗi abin da annabin ya zo da shi. To ai mu gani. Inna lamma ɗagal ma'u, Allah ya ce mu ne lokacin da ruwa ɗaga ya mamaye ko ina a garin Nuhu, hamalnakum, dan mu nuna ƙudura, muka ɗauke ku. Kai ƙasar ruwan da ake ta sama ta ƙasa, to magana fita fa babu. Mun ɗauke ku fil jariya, a jirgin ruwa, domin Allah baya barin mumine su sozarta in dai da gaske suke, sai ya ware. Ma kana Allahu liyazar mu'minina. Kaga da yake akwai munafukai cikin tafiyar, irin su dan annabi Nuhu, sai da Allah ya ware shi. Wannan ai babban karatu ne jama'a. Yace linaj'al halakum tazkira.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Fa yawma izin.
ويومئذ وقعت الواقعة.
Wan shaqqati.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Allah ya ce linaj'al halakum tazkira, dan mu maida wannan jirgin ya zama tunatarwa, wata iyaha uzunun, wata iyaha uzunun, kunne mai kiyayewa, wa'iya mai kiyayewa, ya zama yana kiyayewa da labarin da Allah yake bayarwa. Ka san wani shi abin da ya ɗauka wa'azi a baka labarin kwale-kwalen Nuhu, ya ɗau agwagi, ya ɗau mage, ya ɗau kare a cikin jirgin, an yi doka kada wani abu ya sadu da wani, kare kuma sai ya sadu da karya, sai aka jefo su, ya ɗauka shi ne karatun. Don ai hira ko tatsuniya wannan. Da aka sauka kuma, saboda haka a jirgin kowa ya yi azumin Ashura, mage ta yi, kare ya yi, ɓera ya yi, muzuru. A'a, haka fa yake a rubuce wallahi. Duk sun yi azumin Ashura. Jaki shi ma da ya shegantaka, sai shaidan ya kama jelarsa, sai aka shiga da shaidan cikin jirgin ruwan. An cire shaidani munafiki dan gidan annabi Nuhu, sai shaidan za a shiga da shi gurin. Wannan mumine ne zunzurutu a gurin kawai, inda da wani munafiki ba ma irin shaidan, to da labarin ba haka yake ba. Ai iya wanda ya imani aka ɗauka a cikin jirgin. Amma kaji duk sun yi azumi, kai ina haga jaki da azumi kuwa? Yana na cikin littafin Imam Sa'alabi radiyallahu ta'ala anni. Ko addu'a ba ta ba ne? A'a. Fa idza nufika fi suri, Allah ya ce to ku mai da hankalinku, a nan gaba za a busa rai a gangar jiki, nafqatun wahida, busawa ɗaya, kowa zai dawo hayyacinsa. Dama Allah kullum yana ba mu labari, wanda kake ganin ya daɗe da mutuwa, to kai da kake raye kai kake ganin haka. Amma shi a lokacin da ya mutu, matsalar da ya fuskanta ta ƙarshe da yake fahimta, ana ta da shi ji yake ita ce yake kai. Iya abin da zai yi kenan. Yanzu ga ɗan uwa Malam Usman kafin ma dawaki. Ina ga Malam Sha'ibu nan yake ba mu labarin ya gano shi, ina jin wajen wata 8 ake magana. Haka yake Malam Sha'ibu ko? Wata 8 bai san me aka yi ba. Azdar. Wata 8 aka yi azdar ɗin, amma kayan da zai fara samun kansa je ke bacci yake ma aka tashe shi. Yana nan kuma Allah bai karɓe shi ba. Wata 8. Wata 8 Malam Abubakar. Amma je ke bacci yake wa aka tashe shi. Mun haɗu da shi a taron wani abu da aka yi a Gombe. To jama'a, wannan karatu ne mai zaman kansa. Su iyalin suna ta wahala, shi bai san suna wahala ba, kuma shi yana ganin ma bacci yake yi ma bai sa kowa wahala ba. Shi yasa ita mutuwar matsalar ta kawai wanda bai riga ya mutum ba. Amma wanda ya riga ya mutu bai san mai girma Buhari ne ke mulki ba, bai san ana kidnap ba, bai san a sharifai ya rayu ba, bai san abokanansa ba, bai san shi kawai dai bacci ya kwanta za a tashe shi anjima.
Kuma in shekara nawa yayi haka take. Duk da dai an ce da kunami da macizai, to Allah ya raba mu da su in akwai din. Wa humilatil ardu, duniyar cancak, Allah ya ce ƙasar cancak za a ɗauke ta, yau matubaddalul ardu gairal ardi was samawat wal jibal, haka ma duwar watsin fadukkata za a rushe su da ƙasar da dutse, nan ba a buƙata ta kiyama, dakkatan wahida, rushewa ta lokaci guda cikin ƙudura. Fa yawma izin, a wancan lokaci, wa qatil waqi'a, mai afkuwa za ta afku, kowa kuma zai san gidansu. Wan shaqatis sama'u, a rannan sararin samaniya za ta dare, fahiya yawma izin wahiya, a wancan lokacin za ta zama mai rauni. Amma haka za ka zo ka gama rayuwarka baka taɓa ganin tsaga ba. A surar da muka wuto mata akai daga kanka haltara min fudurin babu kuma, to akwai ran da za ta dargaje duka. Bayan haka wal malaku ala arja'iha.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فإذا نفخ في الصور نفخة فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Inni.
إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
To malamai na tafsiri nake magana, to sun yi irin tasu magana, amma a nan da haka suke yin tafsirin ma kaga da sun yi adalci. Idan ba su gane ba su ce ba su gane ba. To duk da an raba rigima, to nan ɗin ma sai da aka yi haka, aka ce wai ƙala Rasulullahi, manzan Allah ya ce, inna aqdamahum, su wannan zan zo fasara fawqahum yawma izin samaniya ɗin nan, su waɗannan samaniya ɗin, inna aqdamahum lafil ardi sabi'a, suna da dogayen ƙafafuwa ne sun nutse sai da suka kai ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Dogo, ai dogo, yanzu zaka ji labarin dogo wannan, ai tatsuniya ce shi na yi tsaye. Kaji yan uwanka ma yau. Wai ƙafafuwansu sai da ya tokare ƙasa ta bakwai. Wa inna manakibahum, kafaɗinsu kuma, wuji da kyau, su kuma sun tokare sama ta bakwai kafaɗar. Kai jama'a, la kharija, kuma sama ta bakwai ma sun wuce sun fita. To idan ba su fita ba, saman akan ina za ta zauna? Sai kafaɗin sun fita, to sai saman ta ɗauri a nan kamar ɗan boto. Wanda bace aka yi annabi ne ya faɗa, haka aka ce. To amma malaman tafsiri su ma da suke shakka akan abin da annabin ya faɗa, in shi ya faɗa, sai suka ce kai, ƙila dai samaniya ɗin nan sufufu minal mala'ika, ba haka labarin yake ba, ana nufin sahu ne na mala'iku guda takwas. La ya'lamu iddatahum illa Allah, ba wanda ya san yawansu sai Allah. To da Allah inda gaske ne ba su karyata annabin ba? A'a, ƙaryatawa ta ƙarshe. Shi an ce annabi ya ce dogayen ƙafafuwa ne da su, in ba doguwar ƙafa ba za su iya ɗaukar saman ba, kuma kai ya gani sama. To sai kuma wakila, sai malaman suka dawo dai suka warware, suka ce to kila dai samaniya ɗin nan amlakin mala'iku ne guda takwas. Kagan mun samu magana uku. Ta farko an ce annabi yayi, ɗaya kuma malamai suka warware suka sake warwarewa.
Kaga ya kamata a ce an samu ta ɗauka ƙwaya ɗaya in dai akwai.
To yanzu ai mu abin da muke nema, wace za a ɗaukar? Masu dogayen ƙafafuwan nan za a ɗauka ko kuwa ko sahu sahu suka yi suka jeru suka ɗau sama? Ya ne, daga ina ne matsalan nan? Amplifier ce ko? Yawa, amplifier nan ce, ita ce bata kawo ta ba. To irin wannan aya jama'a, malamai abin da yasa na ce da haka suke da an zauna lafiya. Kaga yanzu sun nuna mana ba su san bakin zaren ba. To kaga yanzu sai ka duba bakin zaren kai kuma ka gano a ina yake. Allah ya ce wal malaku. To rana an tsage saman ma gaba ɗaya, amma ka ji kafaɗin sun keta ta kuma.
Akwai mala'iku ala arja'iha, a kusurwoyinta. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. To nan matsalar take. Ka san sau da dama da mu da ba Larabawa ba, da 'yan tafsirin da suka rubuta ba Larabawa ba, tsakani da Allah wata aya hidimi mata fasarar turmi. Mu muna ta turmin, su suna yi, kuma a zare ma ido a ce taka ba daidai ba, tasu daidai. Su sun ɗauka wa ya hamilu arsha rabbika ɗin nan, to wannan ginin na Ubangijinka gadan Allah ne. Domin yanzu in ba dan lokaci zai ɗauke mu ba, in na gaya ma yadda gadan Allah nan yake zaka sha mamaki. Sai aka ce to suna ɗauke da gadan Ubangiji fauqahum, sama da su, yawma izin, a wancan lokaci, samaniya. To ina za su kai Allah ɗin kuma? Oho.
Kuma in dai an same shi da gadon nan, dole ya samu siffa.
Kuma akai yake, kuma ɗaukar gadan ake yi. To na baka lafiya, sai ka duba. Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. Akwai samaniya, nikira aka kawo ko ma'arifa? Samaniyatun nikira. Akwai wasu halitta na musamman na Allah waɗanda suke gudanar da wannan gini na Ubangijinka wanda yake sama da su. Ai gashi nan wani mursalati ma ta gaya maka gurare da yawa. Yawma izin tu'rabuna, rannan za a bijiro da kowa da kowa, la ta kafa minkum kafiya. Rai gwanin munafici mai ɓoyo wanda ya iya laɓewa bai isa ya ɓoye wa Allah ba, zai bayyana gaban Allah. Fa ma man utiya kitabahu, amma wanda aka bashi littafin sa yaminihi, a hannun dama, fa yaqulu, zaka ji cikin taro yana cewa ha'u muqra'u kitabiya, ga littafi na ku karanta. In ka ji mutum na miƙa takardar jarabawa ta yi kyau, in ba ta kyau ba nan naɗe ta zai sa aljihu yana cin magani ya sirare. Inni zanantu, to a nan gurin ba zato ai, na tabbata anni mulaƙin, ni mai haɗuwa ne da hisabiya, bincike na mai sauƙi. To wanda fa ya tsinci kansa haka, sai Allah ya ce
فهو في عيشة راضية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية.
Ka tsallake aya.
نعم.
Allah ya ce fa huwa fi ishatin, wannan mutum zai zama cikin wata irin rayuwa radiyatin, mai gamsarwa. Kamar yadda kake rayuwa a Najeriya mai gamsarwa ta ishe ka baka san canji. Fi jannatin aliya, nan ka tsallake, a cikin aljanna aliya wadda babu wata ni'ima sama da ita, shi yasa aka kira ta aliya, ba wacce mawaƙiyar ba. Qudubuha, kayan marmarin da ke ciki, daniya, ba sai ka tafi gona ba, kana tunanin ka je tsinko kayan marmari wani ya ɗauke kai wani wajen. A can gidan tsaro ne. Sai ka ji an daina magana kuma dogo yanzu na ya fita gona, amma sun ce sai an ba da miliyan 6. To kaga labarin bai da daɗin ji. To waccan gona Allah ya ce daniya, ba a bayan gari take ba. Kulu wa shrabu, ku ci ku sha, hani'an, hankali kwance. Amma fa kafin a cin, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce duniya. In fa baka gabatar da aikin da Qur'ani ya ce ba, ka taɓa jin sunan aljanna dai a duniya? Wa ma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wanda aka bashi littafin sa a hannun ƙazanta, fa yaqulu, zai ce ya laitani, kai ina malam uta kitabiya, ba a bani wannan littafin banza ba. Kuma shine banzan fa. Ai da baka zama banzan ba, ai ba za a baka littafin banza ba ai. Walam adari ma hisabiya, gashi ban sanya bincike na zai kare ba. Ko munafiki ne ya fa san yadda zai kare. Wallahi ya sani. Kaji lahira ma sai yayi munafici, ka sani mana. Kuma inda zaka san ƙarya yake gaba sai ya ce ya laita ha ina ma kanatul qadiya, ran ya zama ba a ta da shi ba ma. To baka san ashe kaga ya gane kenan ai. Yau ma agana animaliya, dukiya ta bata bani kariya komai ba. Kaga wani in ya samu dukiyar to an samu ƙofar badala da rashin mutunci, illa masha Allah. To ka tuna a lahira dukiyar ba za ta yi kariya ba. Shi da kansa zai nadama, halaka anni sultaniya. Idan mai mulki ne zai ce sultaniya, ƙarfi na na mulki, halaka anni, ya halakar da ni. Kasa mutum yana kan mulkin nan, kai ba wai na can sama ba ma, mutum ma da yake shan rana kamar kauɗar da aka shanya a kwalta yana shan rana, ka duba yadda yake zazzara ido ba laifi, sai ya ƙaƙalo laifi ya cuce ka.
Bare wanda yake a
Tun fa a duniya ya fara ɗanɗana bala'i, balle wanda yake a Abuja.
To yanzu na titin nan da yana shan rana bai ga azabar da ya fara ɗanɗana ba a duniya, ya cuce ka 50. Dalaran da ya je Abuja nawa zai cuce ka? Shi yasa duk in ana karatun sama a riƙa yin na ƙasa. Wallahi a riƙa yin na ƙasa. Ƙasan ma da mutum ya samu ‘yar dama ya rataye ɗan yunifom ɗin nan, sai ga shegen kan shi ne. Kuma kaga yana ta yi, yana ta yi, amma da matarsa ta haihu sai ya yi wata cutar sannan a yi ragon suna. To ai ya kamata kai karatun ta natsu. Sa yunifom ba shi ke nuna shi kenan ka tsira daga talauci ba. Duk cutar da za ka yi ba lallai ka zama ka kuɓuta ba. Kuma ka zo ma a wani can a ɗora wani ya kore ka a banza, inda tsiyar take kenan. Sai dai a riƙa nuna ana tsohon ɗan kaza ne. Ai abin da yake da daɗin ji kaɗai a rayuwar ɗan adam, in dai ka ji ana tsohon kaza ne ya ɓaci, sai dai a riƙa tsohon malami ne. Amma ka ji ana tsohon shugaban ƙasa, haka ya so ya tsufa ya bari? Ba haka ya so ba. Tsohon ɗan sanda ba haka ya so ba. Tsohon soja ba haka yake so ba. Tsohon mai kuɗi ta lalace harkar. Ko ba haka ba ne? To tsohon malami seti ya yi. Duk wani tsoho ka sa shi a kai ka gani, ba a san hakan. Ta ai tsohon sarki ne, yanzu haka an yi kudu da shi wani ƙauye can. Haka yi so? Ba haka yake so ba. To amma Allah haka yake so, ba yadda ya iya. Maka da kai, ai a garin ba tsohon malami irinsa, mutuncin na nan. An ka ji tsohon nan, tsohon nan, tsohon nan, to sai kai ta lissafi ka ji ba wanda yake so ya zama haka. Mai kuɗin ma in ya tsufa ka san ba daɗin kuɗin yake ji ba, ko ba su ƙare ba. Amma lokacin da aka yanzu kaga ko malami mutuwa yayi, kana jin ana zuwa kotu a ce bari mu je, babban ɗan ya ce shi zai kwashi ilimin Ƙur'ani, ɗayan ya ce na hadisi, ɗayan na fiƙihu.
Kuma ba a riƙe rigen sa makulli a ɗakin shi.
Kaji ba? Domin za a rufe littattafai ne kawai. Ai ba a raban ilimi sai ka yi, wallahi sai ka yi. Idan ko kuɗi ne za a iya yi maka, mulkin ma za a iya maka, a zo a cusa ka, amma dai karatu sai an yi. Ko annabi ya haife ka in baka yi karatun ba, ba ga waɗanda annabin ya haifa ba sun lalace kuma sun tafi gidan lalatattun. Saboda haka a riƙa dubawa shi harkar addini gado ɗaya ake so wanda zai amfani kawai an ban ma kuɗi, amma ilimi ya tafi da kayansa. Idan ka samu kafin ya tafi ka samu, in ka rasa ka rasa, sai dai ka nemi wani gurin inda ba lallai ma kuma ana a baka shi yadda ake so ɗin ba. Sai ya ce me? Kulu washrabu.
خذوه فغلوه.
Ka ji ba?
ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Kaji ya gama wannan surutun banza, Allah ce to ku zo ku danƙe shi, ku kama shi, fa gulluhu, ku ɗaɗɗaure shi. Ka san da ka mutu ma sai an fara ma da ɗaurin. An san ba motsi za ka yi ba ma ɗaura ƙahon liman ne ma zai riƙa cewa ƙahon nan ta ɗauru. Yo ina za shi? Bayan ya riga ya mutu. Wajen wuyan nan ina ganin ya yi sako-sako, ku ƙara mati ƙara tsoke shi. To me za a yi mai kuma? Ai ɗauri kuma shi ko ku yi ko ba ku yi ba ya san abin da aka yi. To kaji lahira Allah ya ce sai an ɗaure ka. Summal jahima salluhu, sannan wutan nan mai makamashi salluhu, ku ƙona shi, ku gasa shi, ka san gashi. Sun mafi silsilatin zar'uha, a wutan ma yana cikin wata sarƙa wadda tsayin sarƙar kamu 70 zira'an, yanzu hannun dogo 70 saboda Allah. Idan ka ɗaura mutum ɗin ma yadi nawa zai ragu? Sai kaga wajen 60 ma ya ragu da biyar. Yadi 5 ma isa a ci kwikwiye mutum. Allah ce fasulukuhu, ku ci kwikwiye shi a ciki. Ka san akwai wani abu na Allah. Idan aka ce kana cikin wahala da azaba amma a firi kake ba inda aka ɗaure da sauƙi. Amma kaga ɗauri wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne.
Wannan ya ake da na gidan yari.
Ba na gidan yari ba kai, lokacin da aka kama ka kafin a kai ka a sa hannuwanka bayan na a ɗaure. Shi za ka faɗa ai. Innahu kana, laifin kenan ko? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Laifin da ya aka sa shi a wannan hali baya amincewa Allah mai girma. An ce kaza ya ce to yanzu in an ce kaza bai fa amince ba. Wala yahuddu ala da'amil miskin.
ولا
Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ga dukiyar an tara, amma kai dan adam wani irin shu'umi ne. Ni na ganin in aka ce Allah baka dukiya, zaka ci me kake so, ka sha me kake so, ka kwanta guri mai kyau, me naka kuma na sai kayi ta'annati? Kana ga wani bai iya cin mai kyan, bai iya shan mai kyan, bai da gurin kwanciya mai kyau, amma ya haƙura haka. Amma a daidai lokacin da Allah ya rufa mutum asiri irin wannan, a lokacin kuma zai tona wa kansa asiri na tafiya jahannama kuma. Wala yahudu ala ta'amil miskin, bai zaburarwa wajen ciyar da matalauta. Sai Allah ce to yau ya zo, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. A nan gurin yau ba shi da hamimu, wani amini wanda zai taimake shi a wannan gurin. Wala da'amun, babu wani abinci illa min gisilinin, sai na guba. Kasa wata gubar daga ci gara bala'in yunwa ya dame ka. La ya'kuluhu illa al-qadi'una, ba mai cin wannan sai masu ganganci, ba kuskure ba. Allah bai magana kuskure a cikin rayuwa. Dan haka fala uqsimu bima tubsiruna.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، إنه لقول رسول كريم، وما هو بقول شاعر، قليلا ما تؤمنون، ولا بقول كاهن، قليلا ما تذكرون.
Fala uqsimu bima tubsiruna. Qalatil ulama lahuna adh-dha'ida. Wai lamalu a nan ƙari ne, to zo ka cire shi. Dan masana sarfu, wa ya ƙara? To bayan wahayin ya sauka sai annabi ya ƙara, ko a yaren larabcin ne za'ida? Fala uqsimu, ba na rantsuwa, bi ma tubsiruna, da duk irin abin da za ku iya gani, wa ma la tubsiruna, da wanda ba za ku iya gani ba. Ce a'a, a cire laɗin farko da ta biyu. Fala uqsimu bi ma'ana lahuna azaida, Allah na rantsuwa bi ma tubsiruna, da abin da kuke gani. Sai Allah ma ya ce ya rantse da dogo, ai ina ganin dogo ko? Sai ya rantse da wa kuma? Wannan ba shirme ba? Ai in ka ji in na zo ina bin ka bashi, ka ce ba ka da kuɗi, na ce ka rantse mun ba ka da kuɗi, ka ce na rantse da hulan nan tawa ba kuɗin nan. To ba hular ba ma, ko da mutum ya ce na rantse da ni kaina ɗan Amar Awwalu ba kuɗin nan, ba ka rena mun hankali ba? Su ba su gane rantsuwar ma fa na sama da kai kake yi da shi. La'amurka, Allah ya rantse da shekarunka kai Muhammadu. Kuma wannan Amurkan ba ma da Muhammadin ake ba a wurin. Labarin ma ba na Annabi Muhammadu ba ne a wurin. Wallahi abun mamaki. To wai idan rantsuwar nan kima ce, dan Allah, fala uqsimu bi nafsil lawwama. Kaga nan malam ya ta zama za'ida, haka suka ce ko? Ina rantsuwa da rai mai zargin Allah na batar da shi. Kuma Allah rantse da ita saboda kimarta. To ai hatara. Innahu, shi qur'ani, laqawlu mudafur rasulin mudafun ilaihi majarurun. Shi ƙur'anin nan shine zancen ɗan aiken nan karimin mai daraja. In ka ji ya ce kai ko ka bari, ƙur'ani zai karanta maka. Wa ma huwa bi qawli sha'irin, ba zance bare irin na mawaƙi mara kan gado kuma mara kunya. Kasa harkar waƙa ba kunya a cikinta. Sai Allah ya ce to ƙur'ani ba irin shi ba ne. Dole ranar da mawaƙi ya zo kan wannan ayar, dole ƙaryata ta ƙarfi da yaji. Zai ce ba haka ake nufi ba, ai Jafar ya yi waƙa gaban annabi har ya juya rawa, sai annabi ma ya ce kaga ko kayi kama da ni, saboda haka waƙa ta tabbata a waccan ruwaya ta tabbata. To a wannan magana ta Allah kuma fa, ita kuma ta ƙaryata.
To a can ɗin ma akwai inda annabin ya ce zai ci gaba da yi.
Ai shine fa magana. To ai a ka'ida hadisi, in kai abu ka dinga tiƙa rawa gaban annabi ya ce ma ƙala ba, to rawan nan sunna ce. In ma ashar kai annabi bai ce komai ba, to sunna ce. Wa ma huwa bi qawli sha'irin, qur'ani ba zancen mawaki ba ne. Qalilan ma, yan kaɗan ne ƙwarai cikin mutane, tuminuna, kuke yarda da qur'ani, saboda bai yi daidai da abin da ranku yake so ba. Wala bi qawli kahinin, ba zance irin na boka ba ne, dan shaci faɗi. Idan ya dace a matsala ɗaya, sai ku ga ana ta tururuwa gidan malam na dagurau, wai na tare da guragu saboda renin hankali malam.
Haka aka dinga yi muku, gajeru na zuwa, dogaye na zuwa, can kuma ne balle ce ga maganin bindiga, aka dinga sa tsofaffi hawan dutse da ƙyar. An yi mun waya, an mun waya, ban mu gan ku ba malam, maganin nan yana ci, nace muna hanya. Ran da Allah ya kai mu wa'azin kankara, sai ga wani da gudu yana rawar jiki, ya miƙo kulli, to wallahi dama malam na ji an ce za ku zo wa'azin nan, saboda mun yi waya, mun yi waya na gaba ka samu zuwa ba. Nace wallahi abubuwa ne suka yawa, to gashi dai Allah ya sa na karɓo maka dogo na ba, wallahi kuwa gashi shi ma kafin a zo Kano ya jefar da shi. Wai ka rasa inda hankalin mutane yake malam. Haka aka dinga mutumin na ya kuɗi rana tsaka, malam na dagura kuɗi na rana tsaka, maza da mata, yana warkar da makafi, yana warkar da guragu, can kuma ana maganin bindiga ne akan dutse. Abin mamaki, yana cikin ba da maganin bindiga wasu 'yan bindiga suka harbe shi, tun daga na harkar ta lalace. Wallahi da ita ya mutu, su suka harbe shi. Shi yasa ana wai ba ma matan ba, mazan ma fa kenan. Motoci fa ake zuwa cin maganin bindigar nan saboda batan basira. Ta to balle mace ke ai da mari ta je ina gaya miki kamar yankan wuka. To Allah sauƙi, ƙarya yake miki wallahi, wallahi ƙarya ne. Ai duk matar da kaga tana zuwa wannan gurin, wallahi mijinta yayi asara, yayi ita ma kuma ta yi asara. Ba tsiye kullum kuma ke baki da hankali, an ce aikin sana ci shekara 5, shekara 10, in kika je ko keke ya kasa saye. Yawa kansa aikin mana kafin ya miki, amma kuma ke naki aikin zai iya yi gaskiya, zai mata ƙwarai da gaske. Amma kalilan ma ta zakaruna ko kalilan ma yan kaɗan ne ƙwarai cikin masu hankali ta zakaruna kuke tunani, ba abin da boka zai maka, dawo kai addu'a ka runguma Qur'ani kawai. Yace tanzilu min rabbil alamin.
تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعد الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Kuma saboda shedan ya riga ya sha gaban mutane jama'a, idan ba wannan shegantaka kake ba ma, in addu'a za ka yi da ƙur'anin ma ba mai kallon ka, saboda gani yake kawai harkar ba za ta yi ba, saboda ba abin da za ka nuna mai na yaudara. Amma da wani abu da za ka nuna mai na yaudara, ka je ka yi shiri, ka shirya ɗakin ka yi tsaf, ka lulluɓe bangon ko'ina inda kake zaune, dama ka yi wayarin ɗin tub na keke da fayif na roba. Lato tun da kin iso, ina ganin ɗan inna ma ya san da zuwanki, bari mu ɗan jira shi maganar da minti 1. To yana ne ga tsitsi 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 tsitsi, ya ce to gashi nan ma Allah ya kawo shi. Shi na Allah yanzu zai faɗi matsalarki. A'a. To a'a, ai kai san ga masu aikin a wurin. Duk da dai Allah na tuba, shi ma ya tuba. Malam Musa ba? Ka ji bokan gaskiya, ai haka ake so. Wallahi tub ɗin keke ne. Su dinga matsa shi yana iwa ce to ga ɗan inna ya zo. Jama'a bari in gaya muku, ban sani ba dai ko ya zo ko bai zo ba. In ma bai zo ba na sa abokinsa ya zo nan. A nan wasu fa, wasu masu shegantaka suka cuci wani soja da kuɗi cewa za su yi mai damfara. To wanda ya ba kuɗin muna karatu da shi a nan. Shi kuma ya nuna masa ƙarya ce cutarsa za su yi, imaninsa ya tafi. Kuma ya danƙa musu kuɗi, aiki ya ƙiwa, soja ya ce to sai kuɗinsa ya fita. Ya je same su, aka sa su cikin ɗaki su uku. Da shi wanda ba ina kama sunan shi nan kun san shi. Aka shiga ɗaki a nan Bacirawa da waɗancan su biyu, ana ta walawala, ana ta walawala, labarin dai kuɗi babu su. Sai suka ce masa to da Allah ya ɗan fito waje ya jira su. Da ya fito waje ƙofar shagon da ya fito, shago ne fa, ba daɗewa minti kaɗan sai aka ce to ya shigo. Yana shigowa sai ya tarar ba mutum ɗaya saura ɗaya.
Kuma shi gashi a ƙofar shagon bai ga inda ɗayan ya fita ba. To amma da yake intelligent ne, wayayye ne, ya daki bango ya ce sai fa kun ban kuɗi na. Ya dinga watsi da shimfiɗar ɗakin, sai ya ga wani marfi a ƙasa, yana ɓalle shi sai ya ga mutumin ne a ƙasa ashe. An zo a firgita shi, ya ce aljani ya ɗau mutum ɗaya. Ashe rami aka yi a ƙasa kawai, da an buɗe za a shiga sai a mai da shimfiɗa kawai. Kamar rijiya. Ya balle ya ce wala ka fito sai kun ban kuɗi na. Duk fa abin wayo ne. Ina faɗin shi rabin gurin nan san shi dan dai kan tona mai asiri, amma ba tsayi gare ba sosai dai. Ina ka ji arama. Saboda haka in baka san Qur'ani ba dolo ne kake wallahi. Yanzu da wani ne ya shiga firgicewa zai, kuma da yara zan za ce to muna nan ciki ifrit ya zo ya ɗauke shi. To kai me za ka yi? Ba gara ka gudu ba kai ma kai ya ɗauke ka ya kai ka dajin Sambisa. Wallahi Qur'ani ko duniya yayi, dan dai an riga an cuce ka ne kawai. Tanzilun min rabbil alamin, wannan saukakken littafi ne daga wanda ke ba duniya ilimi. Walau kaji ayar kaja ta walau harfu taqdiri, da a ce kai annabi ta qawwala alaina, ka furta mana ba'abal aqawili, wasu maganganun da ba mu sa ka ba, la kazna minhu, da mun danki annabin bilemini da hannun kudura. To ina kai da ba annabi ba, ba dan annabi ba, ba jikan annabi ba, ba kuma haɗa fata da annabi ba, shi fari kai baki kirin. Sun malakaɗa na min hulwatin. Allah ya ce da ya mana karambani da mun tsinka masa laka. Ka san ita ce fa da zaran aka yi azdan idan ta tsinke to ka zama kamar tsumma. Wallahi ba wani abu naka da zai ƙara motsi kuma. Abin da zai iya kawai motsi ƙila ka ƙibta idanka, amma in wuta za ta taso maka ba abin da ke motsi illa ka ta tsinke. Wallahi malam, fama minkum min ahadin anhu hajizina. Allah ya ce da na kama shi ɗin inda yayi babu wani daga cikin ku wanda zai zama hajizina, wanda zai bashi kariya. Wa innahu qur'ani.
وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Wannan shine ƙarshen suratul Haqa. Ina ga za mu kwana a nan ko? Tunda an zo tara saura kaɗan, ai ba yi da yawan ba ne. Yanzu ka gane bokanci ƙarya ne a iya wannan karatun, ko kika gane ƙarya ne to kin zama waye ya kin tashi daga layin doluwa, an yi nasara. Amma akwai doluwar da ta kai doluwa. Wai shi ne zai je ya sa ki mallaki miji, ki mai ladabi da biyayya kawai shine mallaka. Amma je ba ki ke ki lalace, ki ci amanan mijinki kuma ki zama fasika ki bar musulunci. Duk ba haka suke yi ba. Idan kaga an yi wayo an karɓi iya kuɗi to tsohuwa ce, amma ba tsohuwa ba ce, abin ya wuce kuɗi, ya tafi wani wajen kuma. Wa innahu latazkiratun, Qur'ani tunatarwa ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wanda bai tsoron Allah baya ƙaunar Qur'ani. Wa inna lana'lamu, Allah ya ce mu muna sanar da cewa anna minkum mukazzibina, duk bayanin nan da ake daga cikin ku akwai masu ƙaryatawa. Allah gwanin misali, alimul gaibi. Shi yasa ake cewa Qur'ani ana habaici, shi in ya san ya ƙaryata ji yake labari ne ya zo maka, kaga dole ce kai mai habaici. Kai baka san san da ya ƙaryata ba cikin ayoyin Qur'ani, baka san wanda ya fi tsana ba. Ka san shi ƙarya da Qur'ani haka yake. Yanzu a duniya duk ɗan ƙungiya ya tsani aya da ta haramta ƙungiya, ita ce lamba ɗaya a tsana. Duk wata kwaskwarima da zai gyara ta taƙi gyaruwa, to ran da ka zo kanta ka ce ƙungiya ƙarya ce, to ya zama abokin gabanka. Shi yasa kowa za ka ga irin nau'in aya da ta dame shi. Idan ɓarawo ne ka zo kan aya, to kaga fa zai ce ka ci mutuncinsa. Idan makaɗi ne ka zo kan aya, zai ce ka ci mutuncinsa. Kuma ba cin mutunci ba ne labarin. Shi yasa ya ce wa inna minkum wa innahu la hasratun alal kafirin. Lallai Qur'ani ga masu ƙaryata wannan Zai zama nadama akan kafiran da suke karyatawa. Akwai ran da za ka yi nadama. Wa innahu la haqqul yaqin. Shi Qur'ani garanti ne, yaqini wanda yake da takamaimai. Duk abin da Qur'ani ya ce za a yi sai an yi. Domin kai ne zaka ce ka yi abu, Allah ya gitta matsala, baka san zai gitto ta ba, abin ya gagara. Ba matsalar da ke gitta wa Allah. Shi yasa shi in ya ce zai abu sai yayi kawai. Fasabbi bismi rabbikal azim, ka dinga kirari, tasbihi ta hanyar ambatan sunan rabbikal azim, ubangijin nan naka da yake baka tarbiyya mai girma, wanda babu wani mai girman matsayi sama da girma ko kusa da girman Allah. Allah ka taimaka mana wannan sura abin da ta karantar, idan da aikin muna yin ɗaya, Allah ka taimaka mana mai 10. Allah, wannan Ƙur'ani da Allah ka nuna mana, Allah kar ka sa mai zamiya, a ce ana cikin tafiya kuma a samu talalabiya, in ji wata Hausar. Ubangiji Allah ka ƙara fahimtar da mu inda muke da tuntuɓe, inda ko ba mu gane ba gaba ɗaya kuma muna baranka da ma da mun zo ayar, Allah ka fahimtar da mu. Wannan ita ce ƙarshen suratul Haqa, kuma za mu kwana a nan. Game da wanda ya zo ƙarshe, gobe idan Allah da akwai karatun ƙasa gaba ɗaya wanda za a yi a wani gari Sabon Layi, wanda za shi ya ana fita ta wajen Ƙaraye. Daga nan kuma insha Allah garin ba nisa. Kuma ranar Litinin muna da shi dai sitil a Fakuwa insha Allah ta ƙaramar hukumar Kankiya. Sannan kuma ranar Alhamis in Allah da can dai kusa da Fakuwan a cikin garin Caranci, nan ma muna da karatun in Allah ya kaddara. Allah ka ba mu lafiya zuwa da abin da za a je din kuma. Kuma Allah ka je da mu lafiya, ka dawo da mu lafiya kamar yadda aka yi na baya. A kuma wanda muka je na Gadewa shekaran jiya, su ma suna bangajiya tare da fatan an zo gida lafiya. Lallai an zo gida lafiya kuma alhamdulillah. Kaga tafiya mai daɗi. Yanzu kaga da a Kankara muka je muka yi karatun nan irin na Gadewa, ƙarfe 4 saura minti 20 muka baro Gadewa. Ya gani daga Kankara a rama? Da na ce da direban nan mu tafi Dogo, zai ce ka fa san yadda Katsina take. Amma abu mamaki, ba mu sallah asuba ba ma sai da muka zo wajen ladin mu, kai sai da muka kusa shigowa Mariri. Ana muka tsaya kuma a titi muka yi sallah asuba. Ya ka gani da Katsina ne? Ai zaman lafiya ya yi. Duk mutumin da yake ta da hankalin al'umma, malam, ya yi hankali da ƙarshensa. Ba mai kyau ba ne. Kai ma wata ran za ka samu wanda ya fi ka ya ta da hankalinka. Kuma wallahi duka wannan littafin da kake gani, kashi 90 cikin 100 na rashin zaman lafiyar da muka tsinci kanmu mu musulmi a arewacin Najeriya yana da alaƙa da wulaƙanta Alƙur'ani. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Kowane jahili gani yake Ƙur'ani ɓata ne, kowane sakarai wanda bai taɓa ma karanta aya 3 cikin Ƙur'ani ba, ai ka ɓace, ai ba ka san annabi, ai ɗan Kala Kato ne kai, ai kaza kaza, wannan wake kula su? Kai ma Allah ba zai kula da kai ba in ya aje ka a jahannama. Kuma wallahi duniyar ma ba za ka zauna lafiya ba. ‘Ya'yan mutanen da suka hana mu zama lafiya, ‘ya'yan Kiristoci ne ko ‘ya'yan masallata? Da magariba sai kaga an tara titin Kurna da tsofaffi da yara da mata ana kwacen waya, ba wanda ya isa ya ce ƙala. Kai ma idan Allah ya ce ƙala, ƙaryata ƙalan Allah kake yi. Ba dole Allah ya rataya ma abin da ya fi ƙarfinka ba. Ku kori mutane daga kan Ƙur'ani, kuma kuma su kore ku daga zaman lafiya. Wannan shine kawai karatun. Faman shafa liyumin kuma man shafa kafur. To Allah kar ka jarraba mu ko zuriyar mu da irin waɗannan al'amura na rayuwa. Idan kuma ka jarraba mu, Allah ka fitan mana da san abin da ka jarraba mu akai, komi kyansa in yana nema ya sa mu cikin hallaka, Allah ka fitan mana da san shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم.